Sakamakon farmakin da ya faru a cikin daren jiya, wanda ya jawo asarar rayukan wasu daga cikin tarin sojojin mayaƙan ƙasar a Isra'ila tare da raunatar da yawa daga cikinsu, biyo bayan gargaɗin da ƙungiyar mayaƙan Hamas suka aike wa mayaƙan na Isra'ila cewa sun zauna a cikin zirin da ake fafata yaƙi, sannan ba za su gushe ba, za su ci gaba da ƙaddamar da wasu tarin hare-hare a kan sojojin na ƙasar Isra'ila a duk lokacin da suka ci gaba da yunƙurin gabatar da yunƙurin shirinsu na mamaya tare da raba dubun dubatar Falasɗinawa da ke yankin da gidajensu da mahallansu. Izuwa yanzu dai, kwamandan dakarun IDF na ƙasar Isra'ila, wato Eyal Zamir, ya ayyana a cikin wata sanarwa da ya fitar da safen nan cewa zuwa yanzu da kowane lokaci sojojin ƙasar Isra'ila za su fara shirin janyewarsu daga yankunan Gaza. To sai dai bai fito ya yi dogon bayani akan janyewar tasu, shin za ta kawo ƙarshen mamaye da suke yi a yankunan na Gaza tare da hawa teburin sulhu domin kawo yiwuwar tsagaita wutar kwanaki 60 da ake yunkurin cimmawa tun a watannin baya domin ganin an saki dukkan ɗaurarin da suke hannun ƙungiyar Hamas, ko kuma yaya. Zuwa yanzu dai ana dakon ci gaban tattaunawar da kuma bayanan da za a ƙara wallafawa a gaba daga majiyoyin cikin ƙasar gidan Isra'ila tare da manya-manyan gidajen jaridu daga nahiyar Turai. To amma a cikin wata babbar ƙuri'ar jin ra'ayi da aka gabatar a Harvard da kuma Harris na ƙasar Amurka, an tabbatar da cewa kaso 60 na Amurkawa 'yan shekaru 19 zuwa shekara 25 suna mai goyon bayan mayaƙan Hamas ne a kan ƙasar Isra'ila, wanda binciken yake ƙara tabbatar da ƙin jinin ƙasar Isra'ila wanda yake fitowa daga zukatan matasan Amurkawa, inda a dukkan ƙuri'un jin ra'ayi da ake kaɗawa a cikin ƙasar Isra'ila yana nuna cewa a cikin ƙasar Isra'ila da Amurka yana nuna cewa matasan da suke cikin ƙasar Amurka ba sa tare da ƙasar Isra'ila, ma'ana sun dawo daga rakiyar Yahudawan ƙasar Isra'ila yayin da suke nuna goyon bayansu da alhini akan abin da ƙasar Isra'ila take aiwatarwa na yaƙi a cikin yankin zirin Gaza, tare da marawa ƙudirin ayyana 'yancin ƙasar Palestine a baya-bayan nan, wanda hakan yake zama babban abin ƙalubale ga ƙasar, yayin da domin ganin an daƙile ci gaba da goyawa 'yan Hamas baya wanda yake fitowa daga gurin matasan Amurkawa na ƙasar Amurka. Shugaban ƙasar Amurka ya ƙara take dokar constitution ɗin ƙasar tare da ayyana wani sabon ƙudiri, inda ya ayyana cewa duk gwamnan da aka samu a yankinsa ana gabatar da zanga-zangar ƙin jinin Yahudawa tare da ayyana goyon bayan Palestine, to wannan gwamnati ta tabbatar cewa duk wani rabon kayan agaji wanda ƙasar Isra'ila ƙarƙashin ofishin shugaban ƙasa yake ayyanawa a lokacin da wani abin iftila'i ko kuma wani bala'i ya faɗa wa yanki, ake neman ƙasar ta sahale wasu maƙudan kuɗaɗe domin ba da tallafi akan yaƙar wannan bala'in da ya afkawa wannan yanki. To gwamnan ya tabbatar gwamnatin ƙasar Amurka ba za ta taimaka da wannan kuɗaɗe ko kuma wannan kayan agaji da ake buƙata a cikin yankinsa ba. Duk dai a yunkurin da gwamnatin ƙasar Amurka ke yi na ganin cewa ta daƙile adawar da ake yi da ci gaba da mamayar da ƙasar Isra'ila take yi a cikin yankunan na Gaza, tare da yin amfani da dokar ɗaurin shekara guda ba tare da zaɓin tara ba ga duk wanda aka kama da laifin ƙona tutar ƙasar Amurka, kowaye shi. Duk dai wannan al'amura suna fitowa ne daga bakin shugaban ƙasa Trump, kasancewar yana sanya wa abin hannu a matsayinsa na shugaba mai cikakken iko, kasancewar ba da yawun majalisa ba, wanda 'yan majalisa tare da 'yan siyasa na ƙungiyoyin hamayya ke ganin tamkar shugaban ƙasar ya sauka daga turbar mulkin gaskiya inda ya koma mulkin kama karya, zargin da shugaban ƙasar na ƙasar Amurka ya ci gaba da musantawa tare da ayyana babban burinsa na mai da ƙasar Amerika wata sabuwar ƙasa, ma'ana the Greater America, sabuwar ƙasar Amerika mai matuƙar ƙarfi fiye da baya.